Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok da YouTube, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Tusfurle Niger, ko kuma kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga al'amura masu mahimmanci muke hutuwa mai tsokaci idan mu faɗakar da al'ummar mu. To a yau ranar Litinin kenan ko, zan yi magana a game da wannan taro na ECOWAS da aka yi a Najeriya a babban birni na Abuja a jiya, a ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wanda yake shine shugaban ECOWAS. To Allah sa mu dace. Mun ji abin da suka faɗa, an zamana an yi taron shan shayi ƙarƙashin jagorancin Nasaru, tunda su ba su ba ne, Asiwaju kawai suna ne aka sa su da wannan Umar Turekin waɗannan. Su kawai bayu ne, manyan bayu ne na Turawa. Eh, manyan bayu ne na Turawa. Eh, an sa su gaba ne su Turawan suna nan sun kura musu ido suna kallon su, kuma duk abin da suke faɗa Turawan suka rubuta musu, su suka rubuta musu, saboda har yanzu baƙaƙe Nasaru sun ɗauke mu bayu. To a yau dai sun yi acknowledging kin cewa sun yi amanna, ils ont accepté donc le départ donc de ces trois pays là. Sun yarda da ficewar waɗannan ƙasashe guda uku na AES, su ne Niger, Mali, Burkina Faso. Sun yarda, eh, tunda babu yadda za su yi. Abin da suka yi nema daman su yi shine a cikin wannan wa'adi da aka ba da su ga sun yi ƙoƙari sun yi juyin mulki a cikin wannan ƙasashe guda uku. Ba dan Allah ba ne, ba yanda za su yi ne yanzu suka bar su suka huta, tunda suna tsammani kafin shekarar wannan guda ta zo nasarun wannan sun yi ƙoƙari su ga sun yi wata illa a cikin waɗannan ƙasashe, kuma sun yi ta ƙoƙari su ga sun yi ta yunkurin juyin mulki a cikin ƙasashen nan, musamman Burkina Faso. Yunkurin juyin mulki a Burkina Faso ya kai so adadi ya huce so shidda ana nema a yi juyin mulki a Burkina Faso. To Allah bai ba su ba sa'a. To suka ci gaba suna gani dai sai sun yi ƙoƙari sun ga sun yamutsa ƙasashen nan ta ga hanyar 'yan ta'adda da yadda za su yi ta kawo farmaki iri-iri na su ga an cutar da mu. To Allah bai ba su nasara ba. To kuma har a yanzu tura nan ba bari ba za su yi, za su ci gaba da yi. Kun gani, afuwan, mura ta kama ni. To amma ba yanda za a yi adanta ba, za a fito, dole sai an fito an yi magana, saboda jihadi ne ake yi, dole sai an fito an yi magana saboda ka a cuce mu. Ba na iya ma na ga wajibi ne, ba zan tsaya ba in yi wani gashi da suna sanya, dole sai an fito an faɗakar da al'umma a game da kuma yanzu makircin da za su ci gaba da yi. A yanzu kun ga duk da sun yarda cewa mu huta, amma sun ce sun buɗe ƙofa, tunda ai 29 na wata na January, janvier, to wannan shine lokacin namu na huta dindindin, mun huta mun huce. Le 29 janvier shine kenan wa'adin ya cika na shekara guda na hucewa daga cikin ita ECOWAS kin ko sai yawo. To yanzu sun ce sun buɗe ƙofa daga le 29 janvier 2025 zuwa har le 29 juillet 2025, ƙofa a buɗe take. Da a lokacin kuma hallo da muke so ana cikin tantamuna da sauransu, in muka ce muna so mu dawo, in aka ga wata hanya da za a gyara kuma za a iya gyara, za mu ci gaba da kenan da discussion ne, za a ci gaba da tantamnawa, discussion, za a ci gaba da yin tantamnawa da mu da 'yan ECOWAS tsawon wata shiddan wannan kenan. In akwai wata hanya wadda za a ga a sasanta, ana iya a zo a sasanta ko a dawo, saboda sun san hutar mu hatsari ne ga ECOWAS. Sun sani hatsari ne su kansu 'yan ECOWAS ke. To kuma nasaru su sun san wata dama ce ta kubuce musu na yadda suke ci gaba suna sace ƙasashen wa'annan namu, musamman ƙasashen AES, wanda Faransa a yau ta gurhwana ne sakamakon kun ga yadda muka fatattake ta a Niger, muka kore ta. Yanzu wannan uranium kin namu da suke sacewa shine makasudi na arzikin Faranshi, musamman fanni na energy. Faranshi, Niger ita ce energy kinta, kuma Niger kin nan wajen kaso 50 na 'yan ƙungiya ta Turai, Niger ita ce energy kinsu, saboda Faranshi ita take sata, in ta sata ta sai dama Union European kin nan. To amma a yanzu babu uranium. Yanzu hakan ga bayan mun fatattake su, akwai uranium da yake nan a dankame, kuma wannan uranium ƙarshen ta zai zama namu, babu yadda za su yi. Uranium wajen kusan Wajen 1050 ton na uranium wanda iya nan sun gaza huta da shi, tunda ta ga Benin ake huta da shi, kuma Benin an rihe boda, kuma su suka sa aka rihe bodan lokacin da aka muju mulki. Suka je suka ce ma Asiwaju ya cire mu wuta, ya cire. Suka ce ayi kaza yayi, suka ce Talon kai ma rihe musu boda, Talon ya rihe. Yanzu har yanzu Talon iya can iya u, har yanzu a Benin suna zaman tantamnawa na yanda za a yi a buɗe musu boda ta Nijar, tunda ai abin da aka yi ta sa musu akan Nijar, matalauciyar ƙasa ce, waye waye. Zaka ga duka 'yan ƙasashen ma wataran suna rena Nijar, suna matalauta ne ku waye, tunda mu al'ummar mu duka an wawantar da kwakwalwarsu, an wawantar da kwakwalwarsu. Kuma wannan Turawa sun zo sun gama mu faɗa tsakaninmu da juna, sun huto daga kilomita wajen dubabe su zo su isko ku inda kuke, su haɗa ku faɗa da 'yan uwanku da 'yan gida guda, a haɗa ku faɗa. Yanzu a haɗa Nijar da Nijeriya faɗa, 'yan gida guda ne aka haɗa faɗa fa. An haɗa mu faɗa 'yan uwa na jini, wani can bare bature ya zo ya haɗa ku faɗa, har ya sa ku riƙa rihe ma juna boda. Wanda da muka tashi kafin a zo a yi wannan colonization da sauransu, wani boda muka sani? Empire ne duka guda, a guri guda muke. Babu wani inda za a ce maka wani zaka shiga wancan ƙasa ko zaka shiga wancan sai ka tafi da wata takarda da wani ne. Haka ake hada-hada ta kasuwanci, daga ko ina ka fita ka je ka yi kasuwanci ka dawo. Da Tura suka zo duk suka samu waɗannan abubuwa, wai kuma yanzu shine za su ci gaba da tasiri a gare mu. To wannan wata 6n ma da aka ba da, sai mu taka tsantsan. A ƙarƙashin wannan wata 6n ma za su yi gani su gani a cikin waɗannan ƙasashe na AES yadda za su yi su yamutsa su, ko su yi destabilization, ko su ci gaba da tentative na coup d'état, su ga in sun samu daga cikin ƙasashen nan su yi coup d'état kenan. In so su yamutsa komai, in suka yamutsa komai, daga ƙarshe kenan dole ne ba yanda za a yi, za a dawo CEDEAO kin. Wai dole ne sai an je an yi election, sai an yi zaɓe. Kuma zaɓen ma in za a yi election kin, a ƙarƙashin idan su ne za a yi, sai sous leur supervision za a zo a yi. Kuma yanzu ko da zaɓe za mu yi a irin cikin ƙasashe na AES, babu wani communauté internationale da za mu kawo, wani Majalisar Ɗinkin Duniya ko wa'insu FMI ko wani waye, a ce su za su zo su yi finance kin zaɓen mu. In su suka zo suka sa hannu a ciki, to sai an yi cuku-cuku, sai wanda suke so zai ci. To a gaba ma in ma an ce za a yi zaɓe a ƙasashen mu, za mu yi demokuraɗiyya irin tamu wadda ta dace da mu, amma ba da hannun kowane bature ba, da hannun mu mu za mu yi finance kin abun mu. Wani financement kin wani abu ne, mu ne za mu tsara abun mu, ba wani bature ko wata ƙasa da za ta zo ta mu katsalandan a cikin abin da mu 'yan ƙasa muke so, mu ce ga wanda muke so jagorance mu. Da aka yi ta yi na demokradiyyan a Nijar da sauransu da aka yi, ba sun zo sun sa ido ba aka yi sata? Ko zaɓe da aka yi na Bazoum, ai Bazoum bai ci ba. Duk 'yan Nijar sun san Bazoum bai ci ba. Ko Qur'ani ka ba mutum ya rantse ya ce maka Bazoum ya ci, tsakanin da Allah zai ce ma ƙarya ce, bai ci ba. Kuma a bisa kan ƙaryar da suka kawo shi, kuma yanzu suke nema ala dole sai an dawo an maido shi iko da ƙarfi da yaji, kuna so bakwa so, kuma shine demokradiyya. A duniyar nan na gaya muku babu inda ake demokrasi. Ko a nan America ba a demokrasi. A nan America zaɓen ma kanshi ana sayan shi, kuma kuɗi ne ake sawa. Kamar yanzu wa'annan ƙungiyoyi da na kawo muku, ba zan dawo ba yanzu cikin wannan fagagi. A ko ina a duniya ba inda ake demokrasi wadda ake a rubuce a takarda, babu inda ake yin ta. Sai mu baƙaƙe da aka rena mu ne kullum ta ga hanyar demokrasi kuma suke tarwatsa mu, ta ga hanyar demokrasi suke ci gaba da sace mu ƙasashen mu. To don haka alhamdulillahi da CEDEAO kin wannan muka gani da yanzu ana nan za a rabu, kuma insha Allahu a rabu lafiya. Wannan watanni 6 da suke tsammani za su huce su ma, ba abin da zai maido mu. Mun kare da su, mun kare da su. In suna so, in har réforme suke so na wani CEDEAO da wani ne, ai da ba haka ba ne. Da zancen réforme za a yi, da zancen haƙuri za a yi, duka wannan shekarar da aka yi da muka ce za mu huta, za mu ga sun zo sun sake aƙida, sun sake halayensu. In za su yi taro babu nasaru babu komi, sun taka ma nasaru burki, su ce ma nasaru a yanzu kun gani yanzu sakamakon irin yadda kuke mun katsalandan shi yasa waɗannan ƴan uwanmu suka fita, kuma suka ce saboda ku ba za su dawo ba, dan haka ban ma so ku ba mu finance, ban ma son komai. Yanzu za mu ga ƴan uwanmu mu zamna mu shirya, mu ga yadda za mu yi réforme, yadda za mu yi mu gani mun kawo sauyi a cikin wannan tahiya, dan haka kar ku ƙara zawa réunion mu. Ba za su iya faɗa haka ba. Tinubu ya iya faɗin hakan ga? In ya faɗa haka, 24 hours, 48 hours ya bar mulkin Najeriya. Ya faɗi in ya isa. Ba zai faɗa ba, tunda suna da file kin shi, suna da dossier shi. Kun gani, CIA ta nan tana da wannan file kin Tinubu, DEA suna da, Drug Enforcement Administration suna neman shi. To amma yanzu sun yi shiru da file kin shi saboda iya biya musu waɗansu bukatu na ƙasa, ba za su taɓa shi ba. Amma ya fito ya fara ce a kore su, ai wani waye waye gani, 48 hour ya bar mulkin Najeriya. In ya cika namiji ya huɗu ya wannan maganganun da nake faɗi. Ya wane mutum ta yanzu wannan su ne abubuwan da suke faruwa yanzu. Alhamdulillahi dai, tunda dai Ai ba wani ba yanda za su yi ne wai a wasu sun yarda yau kasu yarda mana. In ma su yarda ba, ai mun huta, mun tafi ai. Eh, mun huta. Ku da kuke za ku kawo mu hari, ba kumiya ba tsoron Allah, kuma ba wani reform da kuka yi tsawon shekara guda, ba wani sauyi da aka yi a cikin tafiya da ake ta yaƙi na ta'addanci, ba wata gudunmuwa da kuka kawo, ba abin da kuka yi, ba ku tsawata ma ba Turawa. A bai yiwa a cikin shekara 50 da aka ƙirƙira CEDEAO 1975 da aka zo sojoji suka zo suka ɗora ta, su Yakubu Gowon suka ɗora ta, su Seyni Kountché, su Musa Traore, su Mathieu Kérékou da sauransu. Waɗannan duka waɗanda suke sojoji ne suka zo suka gina ta. Sojojin waɗannan ba su gina ta ba a bisa kan tsari na wani harkar siyasa dan in an yi juyin mulki a je a yi wani waye waye. Su suka zo suka yi ta sauye-sauyen su, Turawa suka shigo. Zamanin su Yakubu Gowon, Bature ko kurɓi da zafi ya sha ya zo ya ce ma Yakubu Gowon waye waye, billahi lazi ba za su yarda ba. Yakubu Gowon bai yarda. Iya nan da ran shi mana, kullum ina nan ta mu namijin duniya ne, iya nan. Yau in za a kawo shi nan gurin wannan, ai zai fasa kwajiya duka, zai zazzage su irin su Tinubun wannan da sauransu. Tunda mutum ne wanda har a yanzu a ƙida shi bayan duk da tsohon da ya yi, Yakubu Gowon aka kashi a yau, wallahi zai saita su, CEDEAO kinan zai saita ta a yanzu haka. To amma ba za su sayo irin su Yakubu Gowon ba, ba za su sayo su ba a ciki. Su suka ƙirƙira CEDEAO, shi da ran shi iya nan, père fondateur ne da ran shi. Shi ne ya zo ya yi duk wannan abubuwan, gashi nan da ran shi. A kawo shi mana yi magana. A kawo da Allah Yakubu Gowon ya zo yi magana. Bai mutu ba, da ran shi. Ku ji abubuwan da Yakubu Gowon zai faɗi. A kawo shi mana, ba da ran shi ba, ya ga irin kurakuran da ake yi a Afirka. To ba a so a ji muryar irin su Yakubu Gowon saboda bomb ne. Tun post independence Yakubu Gowon ya san cutar da ake ma Afirka. Duk wani wanda ka sani wanda ya cira a Afirka sun zamani da Yakubu Gowon, dukansu ya san su, zai kawo muku tarihin su. To ya kuke so? Ya yi kyau. Yanzu wannan simuwa ma duka sai ni taka tsantsan da su. Yanzu ba kun ga ba, na ga bidiyo da ake nunawa, ban sani ba tana yiwa da gaske ne ina gani, tunda bidiyon na ga tana ta yawo, tana ta yawo. To ban ga ba kamar RTN ko in su kafafe hakan ga namu ko na Nigeria sun yi yada, inda a gwado ko Christopher Musa ne da sojojin horon shi, ya ce ga sunan sun zo za su kama musu yaƙi da Boko Haram da wane ne. To kun ga wannan hatsari ne. Na ga muku sojojin Chadi in suka bar Chadi, ƙarshen ta daga ɓoye, daga smuggling, daga wata hanya ta ɓoye za su shiga Najeriya, kuma su za su kawo matsala, musamman ƙasashen AES, musamman Niger. Kuma wannan project ne na a tarwatsa Niger da wannan da arewacin Najeriya, saboda Tinubu babu ruwan shi. Tinubu ba dan arewa ba ne, ina ruwan shi? Shi bai rabe ne. To arewa, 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 ku tashi. Manyan mu na arewa, ku tashi. Na rantsi da Allah, wannan abin na sojojin Faransa ba ƙarya ba ne ma. Na gaya muku da gaske ne, abubuwan da ake hudi da gaske ne. Yanzu gashi nan an gwado bidiyo iya yawo a cikin social media da Christopher Musa da shi da sojojin horon shi. Eh, to ina so a bani takamaime, ni dai a social media an yi ta turo mini shi. To ban ga ba TVC ta Najeriya ko kafafe namu na Niger an wallafa wannan, ba inda ya wallafa shi, ni dai a social media na gani. To ina so da Allah a ƙara sanar da ni, a ƙara bincikowa, kuma ni ma zan ƙara shiga in yi bincike a cikin Najeriya waɗanda na sani manya, in ji waya ne zancen wannan, gaskiyar al'amarin wannan. Zan fito in yi fashin baki. Na gaya muku can sai sun tayi sojojin waɗannan, in bun yi hankali ba, 'yan arewa ba mu tashi ba. Da aka kore su daga Chad, sai sun samu hanya ta kusa wanda za su shiga Najeriya ce ko za su shiga. Za su tada jiragen su kamar sun tafi, kamar yadda suka mu a Nijar da muka kore su. Za su shiga Najeriya yanzu su taimaka ma Boko Haram, su taimaka ma Lakurawa. To wannan shine abin da na fito zan yi daman dan tsokaci da murna a game da wannan al'amari na hucewa daga ita wannan CEDEAO. To Allah ya ji kanta, kuma CEDEAO za ta saisaice ni, za ta ɗaiɗaye ni, ba abin da za ta yi wani tasiri in ba nasaru ba aka kora. Wanda suke so su shiga AES, mun ce ƙofa a buɗe take. Abin da ya shafi zirga-zirga, kun gani Colonel Donka Ahmad Abdulrahman ya fito ya yi magana, shi ma wancan porte-parole na Mali da na Burkina duka sun yi magana a game da yanzu matakai da aka ɗauka na huta daga CEDEAO. Babu zancen musgunawa, babu takurawa. 'Yan CEDEAO 'yan uwanmu ne duka. Ƙasashen mu akwai 'yan CEDEAO, a ƙasashen CEDEAO akwai 'yan Niger. Duk inda kuka ce za ku je ku sa wata doka wadda za ta kawo yi tsanani da saura, za ku cuta ma 'yan ƙasar ku ne. Kafin nasaru su zo, babu ruwanmu da wani sai da passport zaka shiga wata ƙasa da wata ƙasa. Niger ka da Nigeria ka sa mata wani passport? In ba wawa ba jahili, sakarci ne. Waye zai zo sa ma Niger da Nigeria passport? Kenan aka sa passport, shi Asiwaju ina ruwan shi? Zai kashe arewacin Najeriya ne da Niger, saboda mu da ina ruwanmu da wani kudancin Najeriya ko a wannan kin Najeriya can. Da arewa da Niger suke hada hada su. Kenan économie kin arewa zai kashe da na Niger, ina ruwan shi? Kenan ya 'yan arewa za su yarda a sa wani passport da wani tsakanin Niger da Nigeria? Wancan karan da aka sa, suwa suka ji jiki? Ba mu ba muka ji jiki da 'yan Nijar da 'yan arewa. Duk ɗan Nijar in ka gani kaso shi ina ci bata huciya ta Kano ne, ta kaza kaza. Kenan a kashe Kano, a kashe duka arewacin Najeriya. Kano ita ce centre kinmu na économie na arewa. Na a kashe Kano, ba an kashe ba duka arewa? To wannan shine, ku tashi 'yan arewa. Ba Nijar bace za a kai ma hari, arewacin Najeriya ne duka ake so a tarwatsa.
Kuma 'yan Boko Haram da aka kasu da 'yan Lakurawa, ba arewa ba aka kawo su dan a tarwatsa mu ne, a tarwatsa duk arewacin Najeriya da Nijar. Dole sai mun tashi mu tsayin daka bisa kan wannan Asiwajin, sai ni maganin shi. Na gaya muku, sai na shiga kafar wando guda da Tinubu, duka sai mun shiga kafar wando guda da shi. Suna ja'atu, Allah saka musu da alkhairi. Na ga taron da suka yi, suna nan suna ta gwagwarmaya. To dole sai mun tashi mun zabura dukan mu 'yan arewa. Allah saka ma duka dattijan mu na arewa da alkhairi. Allah saka ma suna ja'atu, su Menju Al-Mustafa, duk Allah saka musu da alkhairi. Su Professor Usman Yusuf, duk waɗannan masu gwagwarmayar nan, Allah saka musu da alkhairi. Akwai mazaje suna nan suna tsaye a arewacin Najeriya. Allah saka muku da alkhairi. Mu ma daga Nijar muna gwagwarmayar irin yanda tun da aka tashi ake so a tarwatsa mu ƙasashen wannan muka tashi. Duka Allah saka muku da alkhairi. To insha Allah wannan shine bayanin da zan yi. ECOWAS shekara 50 mi suka yi? Sun yi bridge, sun yi autoroute tsakanin Nijar da Nigeria ko da ƙasashen ECOWAS? Economy su sun yi mani, sun yi kuɗi na ECOWAS? Ba su yi ba. Da suka so su yi, Macron ya zo ya ce ku zo za a yi zo a yi wani abu, ya musu dubara. Tinubu kun ga yadda ya tafi France, da ya tafi Faransa kun ga yadda aka mishi hawan daushe aka mishi, babu irin sallar da ba a mishi ba. To dan haka mu tashi, arewacin Najeriya da Nijar ake so a tarwatsa. Wallahi mu tashi da kanmu. ECOWAS kuma alhamdulillah hutatta mu sai mu alheri. Zuwa gaba za mu samu ƙungiya wadda za a gyara. In an gyara ta babu Turawa, mu za mu yi financing kin kayan mu, ba wani wanda zai zo ya mu katsalanda. In ana meeting ba za mu ga bature ko guda ba a cikin wannan kinmu, meeting kinmu. Yanda in suna European Union ba mu zuwa, haka mu ma in za mu yi na Afirka ba wani bature da zai zo. Kuma duka election in ma za a yi a gaba, ba wata ƙasashe na Turawa da za su zo samu ido, mu za mu yi abin mu. In suka zo za su yi financing kin election kinku, to kuma za su yi tasiri a gare ku. To Allah samu dace. Dan haka alhamdulillah, abin da ya huddo ni kenan zan yi tsokaci a game da shi. Alhamdulillah, Allah samu dace, Allah kare ƙasashen mu na Afirka, Allah ya shiga tsakaninmu daga sharrin tura mulkin mallaka. To zan dasa aya anan, sai kuma in wani abu ya bujuro mai muhimmanci za mu fito mai tsokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.